Faɗa musu ban son wanda za a aura mini, in ma an ka aura an ka ɗaura aurena da shi, ina iya kashe kaina ko in kashe shi ko in bi duniya. Iyayena suna son su aura min wanda ba na so, kuma ga wanda nake so sun ce ba su son shi.
Kin taɓa faɗi wa mahaifanki haka?
Na taɓa faɗa musu haka.
Sai sun ka ce ya?
Ita dai mamata ta ce sai dai in guba zan sha in mutu, in sha in mutu.
Shi mahaifinki fa?
Shi mahaifina.
Labarin wannan budurwa mai kimanin shekaru 18 a duniya labari ne mai matuƙar ban tausayi, ban tsoro a rayuwa da kuma ban mamaki. Domin wannan yarinya, kamar yadda ta faɗa a bakinta, ta taso ne takanas ta Kano tun daga jihar Neja, inda ta ratsa jihar Zamfara domin ta wuce Abuja neman ƙungiyar da za ta mata tsaye domin tabbatar da cewa mahaifinta ya aurar da ita ga wanda take so ba wanda ba ta so ba. Kamar yadda ta faɗa a bakinta, a lokacin da guzuri ya ƙare mata a kan hanya a cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ta bayyana cewa mahaifinta na yunƙurin yi mata auren dole ne tare da wanda ba ta so. A lokacin da muke tambayar ta dalilin da yasa take ba ta son wanda take so, ta bayyana cewa ita dai Allah bai sa ya kwanta mata ga rai ba. Don haka ta sha alwashin cewa sai dai ta bar gari ta shiga duniya, ko kuma in an ka yadda an ka yi auren, to sai dai ta kashe kanta ko kuma ta kashe wanda ake ƙoƙarin aura mata ko kuma wanda an ka aura mata. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun ka yi da ita tare da sakataren ƙungiyar Human Rights Defenders, wanda ya tabbatar da cewa za su shiga su fita domin ganin cewa an daidaita wannan yarinya tare da mahaifanta ba tare da ta faɗa mugun hannu ba. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun ka da ita a ofishin ƙungiyar da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Hauwa'u.
Shekarun ki nawa?
18.
Ke 'yar ina ce?
Zugurma, Niger State.
To ga ki kin zo a wannan ofis. Ke da a Niger State, ya an kai kin ka zo nan Zamfara?
Eh, na taso ne zan je Abuja akan na je ana magana ofis ɗin kare haƙƙin ɗan adam, wato Human Rights. Ni ma ina cikin wannan damuwar, shine na fito. Na fito ina cikin tahiya na kawo Gusau, kuɗina sun ka ƙare cikin tasha. Ina kuka sai wani ya gane ni. Ya tambaye ni ya an kai, na faɗa mishi duk abin da yake faruwa. Ya ce to ai ko nan cikin Gusau akwai ofis ɗin Human Rights. Ya aza ni ga mashin ya ce ya kai ni ofis ɗin Human Rights ɗin. To ni ban san mai mashin ɗin ba, shi ma bai san ni ba. Ya ajiye ni ya koma.
A me an ka maki wanda ya sa kin ka baro gida?
Iyayena suna son su aura min wanda ba na so, kuma ga wanda nake so sun ce ba su son shi.
Shi wanda kike so ɗin, me yasa ba son su aura maki shiya?
Tunda sun riga sun yi alƙawari da wancan za su ba shi aurena, shi na yanzu ba su ba wanga wanda nake so.
To kin taɓa faɗi musu cewa ba ki son wanda za a aura maki?
Na faɗa musu ban son wanda za a aura mini, in ma an ka aura an ka ɗaura aurena da shi, ina iya kashe kaina ko in kashe shi ko in bi duniya.
Kin taɓa faɗi wa mahaifanki haka?
Na taɓa faɗa musu haka.
Sai sun ka ce ya?
Ita dai mamata ta ce sai dai in guba zan sha in mutu, in sha in mutu.
Shi mahaifinki fa?
Shi mahaifina bai ce komai ba.
To yanzu da kin ka baro gida, an sa lokacin aurenki ne ko kuma ya?
Eh, an sa.
Yaushe an ka sa za a yi auren?
Su yadda suke faɗi, suna faɗin baɗi ne, amma suna faɗi don ɗai su kwantar min da hankali sai lokaci ya zo kawai a yi, amma saura wata 3.
To ke me yasa ba ki son wanda mahaifinki ke so?
Gaskiya bai yi min ba, kuma ni dai gaskiya dama tun farko ban san shi.
Tsoho ne ko kuma matashi ne?
Ba tsoho ba ne, matashi ne.
To sun faɗi maki dalilin da yasa ba su son ki auri shi wanda kike so ki aura?
Sun faɗa mini wai dalilin su shine don sun yi ma wancan alƙawarin za su ba shi ni, shi yasa.
To yanzu ga ki kin zo a wannan ofishi, me kike so su maki?
Ina son su taimaka min, su ba da goyon baya, A taimaka ma rayuwata, a raba ni da wanda iyayena suke son su haɗa ni da shi, ba na son shi.
Yanzu idan ba a fata ba ki samu abin da kika so ba, me za ki yi?
Gaskiya zan iya rasa raina.
Ta yaya?
Saboda ban samu wanda nake so ba, na ɗau alƙawarin in dai ban same shi ba zan iya kashe kaina.
Alhamdulillahi, sunana Kumar Hassan Haruna Kwaran Ganuwa, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Mai girma sakatare, ga wannan baiwar Allah mai ƙananan shekaru ta gudo daga jihar Neja za ta je Abuja domin neman takwarorin ƙungiyoyi irin naku. Ka ji kalamanta na ga wanda take so, idan ba a aura mata shi ba sai dai ta kashe shi ko ta kashe kanta ko kuma ta mutu. Ya kun ga al'amarinta kuma a matsayinku na ƙungiya wadda ke shiga tsakani domin sasanci da kuma abin da ya dace, ya za ku shiga cikin wannan al'amari domin taimakon dukkanin ɓangarorin biyu?
To alhamdulillah, kullum dai wato waƙenmu guda ne cewar iyaye su guje ma 'ya'yansu auren tilas. Saboda matsalar shi auren dole yana daga cikin abin da ka sa sai a yi ba wan ba wan, wato ba ɗaya ba ɗaya ba ɗaya. A je gyaran doro ne sai a ce amma sai a karya waya, wanda yake at least ana ƙoƙarin can tunda ba ta so shine tilas ɗin, tunda ba ta da ra'ayi to ya kamata za a barta da zaɓinta, sai a diba kuma cikin hikima ne kamata za a jawo hankalin yaro sai a gwada mashi. Amma duk lokacin da aka ƙoƙarin a yi amfani da ƙarfi ba ya yi, saboda me ta kai wani bagire wanda ƙarshe in ma har ba a yi hattara ba sai a rasa rayuwarta. To alhamdulillahi mun ji daɗi da ta faɗo wannan ofishi namu, kuma duk da yake ta ganin ayyukanmu ne da aka yi da kuma sanin mu yasa inda ta sauka, kuma guzurinta Allah ya kawo sanadi har guzurin nata ya ƙare sai aka kawo ta nan. To zuwa da ta nan ta zo gida insha Allah, kuma mun ɗauki matakan da ya kamata ya zama ɗauka domin ganin cewa mun yi communicating da iyayen, sannan kuma mun seta abin inda ya kamata ya zama seta na ganin insha Allah duk hanyar da za mu bi na a share mata hawayenta za mu bi domin a share mata hawayenta. Na ganin kuma ga shekarunta ya wuce magana cewa a tilasta ta cewa dole sai an sa ta ta auri wanda ba ta so, saboda ta wuce waɗannan shekarun. Don duk yaron da da shekara 18 to dama ga dokoki na ƙasa sun wajabta mashi yana da zaɓi nashi na kanshi.
To kasancewar jihar Neja ba Zamfara ba ce, ya za ku yi al'amarin?
Eh, alhamdulillahi, ganin ita jihar Neja ba Zamfara ba ce ba amma Najeriya ce. Saboda haka kamar da mun ka saba kuma ga tsarin namu na ƙungiya muna da iko zan mu shiga har cikin matsalar wata jiha. Saboda haka kamar da mun ka saba za mu ga duk matakan da muke da su waɗanda muka saba ɗauka a kai za mu yi. Na farko ɗan kawo bayanin na faɗa ma za mu yi magana da su iyayen nata a mu ja hankalinsu, sannan kuma in ta kama kuma yi delegating ɗin team na tabbatar da cewa mun tafi can mu ɗauki duk matakin da ya kamata ya zama ɗauka, ko kuma mu neme su su zo, in suka zo mu gabatar musu da matsalar kuma mu shigo yadda mun ka saba shiga domin samar da daidaito, mu ga cewa mun samar da daidaito ɗin an batta da zaɓin ta wanda take buƙata.
A irin waɗannan kyasa-kyasai yawanci akan kalli cewa ƙungiyoyi irin naku sukan shiga ne domin raba mahaifa da 'yan uwansu ko kuma raba mahaifa da 'ya'yansu. Ya za ka wayar ma da mutane kamar su cewa a ƙungiyarku ƙoƙarinta shi ne ta ga cewa a ta yi abin da ya dace ba rabawa?
Ai ina ganin ga duk wanda zai mana adalci da bibiyar lamuranmu to zai iya tabbatar da cewa ma mu ba ma maganar raba a mu daidaitawa ne muka yi, ba maganar tarwatsewa ba. Saboda idan kana magana a rarrabewa wato samar da husuma, mu ko abin da muka yi shine kawo daidaito da kuma haɗa mutane domin a samar da zaman lafiya da daidaito ga dukkanin wata matsala da muka ganin cewa wato ta kawo matsala tsakanin mutane biyu ko ta kawo rashin daidaito. Wanda yake ina ganin duk ga abin da ya shafi irin wannan matsala da kuma sauran matsaloli mukan aza su ne kan faifai muga cewa mun kawo daidaito ga mutane ba wai ka saɓanin hakan ba. Kuma insha Allahu a cikin hakan wasu lokutan ma muka dama mataki na ɗaya, mataki na biyu, mataki idan muka bi wannan mataki muka ga cewa bai yi ba to mukan koma ga mataki na biyu.
Inda mukan shigo da duk wasu mutanen da muka ganin cewa masu kima, masu ruwa da tsaki a cikin matsalar, sai mu shigo da su domin ganin cewa duka sun shigo an warware matsalar a cikin ruwan sanyi insha Allah.
Shin kamar ku za ku yi tattaki wannan ƙungiya zuwa can, ko kuma akwai wasu wakilan da za ku tuntuɓa domin su kawo ƙarshen wannan matsalar daga can?
Dukkan waɗanga matakan biyu muna da su. Akwai lokacin da mukan diba ne mu ga wane ne yake zama daidai, wane ne an maslaha. Idan har ta kama ɗin muna ciki, mukan diba ma wakilan mu na can, muna iya faɗa musu ko mu ba su rubuci cewa ga wato ga matakin da muke, ga inda muka hau, muna iya ba su matsala. Ko kuma wasu lokutan muka yi tunanin cewa mu daga nan muna iya tashi mu tai tare da mu duka gabaki ɗaya a shigo tsakiya a daidaita matsalar, duka muna bi. Ko kuma mataki na uku shine mu gayyato su su zo mu sanar da su ga halin da ake ciki kuma ga matakin da ya kamata ya zan abi domin warware matsalar cikin ruwan sanyi.
Kun taɓa fuskantar irin wannan wato ƙorafi kuma kuka shiga har aka yi nasara?
Gaskiya in ma na ce ma ga iyaka adadin abin da muka yi ko cikin wagga shekarar, to zan dai faɗa, zan dai kiyasta ne kawai.
Daga ƙarshe, mutane da dama suna son su kawo koke a wannan ƙungiya. Waɗanda ke kusa, ina ofishin ku yake na dindindin? Waɗanda kuma ke nesa, me an lamba wayar ku da za su iya kiran ku domin kawo ƙorafinsu?
Ofishinmu na nan a ofis number ofishi na mai lamba 25, lamba 26 da ke nan Kambar Plaza a bayan Jari Bola a hanyar Gamman House, wato gidan gwamnati da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ya kira mu ta lambar waya kamar haka: 081 31 96 3457. Wannan shi ne.